Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gamayyar kamfanoni masu zaman kansu sun nuna ƙin amincewa da shirin ƙara hanyoyin karɓar haraji na gwamnatin tarayya. Har wa yau za ku ji cewa alƙaluman bashin Najeriya ya ƙaru zuwa naira tiriliyon 38 a ƙarshen shekarar nan mai ƙarewa. Har wa yau za ku ji cewa kafa sansanonin soji na dindindin ne kawai zai magance matsalar hare-haren 'yan awaren Ambazoniya a kan iyakar jihar Taraba da ƙasar Kamaru, kamar yadda gwamna Darius Ishaku ya shaida wa shugaba Buhari. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, gobarar tankin mai ta kashe akalla mutane 60 a ƙasar Haiti. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ra'ayoyin magoya bayan ƙungiyar Arsenal ya rabu kan ƙwace kambun kaftin da ƙungiyar ta yi daga Aubameyang. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Gamayyar kamfanoni masu zaman kansu da suka hada da ƙungiyar kamfanoni masu kere-kere da ƙungiyar tuntuɓa ta masu ɗaukan ma'aikata da sauransu sun nuna rashin amincewarsu da duk wani yunƙuri na gwamnatin tarayya da sauran ɓangarorin gwamnati na samar da wasu sabbin haraji. Ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ƙasa Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna ranar Litinin ta bayyana cewa ma'aikatarta na nazarin yiwuwar sanya wasu haraji a matsayin wani mataki na ƙara yawan kuɗaɗen shiga ga gwamnati. To amma gamayyar kamfanonin sun ce gwamnatocin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi su sanya wani ƙarin haraji zai ƙara yawan rashin ayyukan yi, saboda a cewar su ƙarin kuɗaɗen harajin zai taɓa tattalin arzikinsu tare da yin sanadiyar rasa ɗimbin ayyukan yi da ma rufe kamfanoni. Gamayyar kamfanonin masu zaman kansu, yayin jawabi ga manema labarai ranar Talata ta bakin shugabansu Mr. Taiwo Adeniyi dangane da tattalin arzikin Najeriya ya juyawa yunƙurin baya, a inda ya yi kira da a ɗauki matakin na nan take. Sun jinjina wa ƙoƙarin gwamnatoci a dukkan matakai na ƙoƙarin dawo da tattalin arzikin ƙasa zuwa turbar ci gaba. Ofishin da ke lura da alƙaluman bashi, DMO a taƙaice, a ranar Talata ya bayyana cewa bashin Najeriya ya kai naira tiriliyon 38 kawo yanzu da ake cikin zango na huɗu na ƙarshe na wannan shekara. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na yanar gizo, DMO ta ce jimillan bashin ya haɗa da basussukan gwamnatin tarayya, jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, na waje da na cikin gida. Alƙaluman bashin ya ƙaru da naira tiriliyon 2.5 a watanni uku, wato daga ranar 30 ga watan Yuli zuwa Satumban shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci ne kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta amincewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari izinin ciyo bashin dala biliyan 5.8 da kuma tallafin gudanarwa na dala biliyan 10. Wannan kuma dai Majalisar Wakilan Najeriya ta amincewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ciyo bashin dala biliyan 5.8 da kuma tallafin gudanarwa na dala biliyan 10. Wannan kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da suka ta yi yawa akan gwamnatin tarayya saboda yawaitan cin bashi a wannan gwamnatin. Yawan ɗanyen man da Najeriya ke tonowa ya ƙaru zuwa kimanin ganga miliyan 2.5 a watan Nuwamban shekara ta 2021, kamar yadda ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai na duniya, wato OPEC a taƙaice, ta sanar a ranar Talata. A cewar OPEC, ɗanyen man da Najeriya take haƙowa ya ƙaru daga ganga 85,000 zuwa ganga miliyan 1.420 a kullum cikin watan Nuwamba, inda aka kwatanta da watan Oktoba da ake haƙo ganga miliyan 1.335. Alƙaluman da 'yan jaridu suka samu daga ƙungiyar ta OPEC, wacce take da membobi ƙasashe 13, a watan Disamba ya yi nuni da cewa ɗanyen man da ta tono a watan Nuwamba ya fi abin da ta tono a watannin Satumba da Oktoba. Rahoton har wa yau ya yi nuni da cewa farashin gangan mar ya sauka da kashi 2.1 a watan Nuwamba, a daidai lokacin da sabuwar nau'in cutar nan ta corona, wato Omicron, ke daɗa janyo buƙatar man fiye da a baya da aka koma ga iskar gas. Wasu 'yan bindiga masu yawa sun buɗe wuta a kan matafiya a kan hanyar Kaduna zuwa Zaria, a inda suka kashe wani jagora mai suna Alhaji Sani Dogara. A cewar wata majiya, maharan sun sace da dama daga matafiyan da aka bayyana cewa suna kan hanyarsu ta zuwa Kaduna ne. Wani jigo a jam'iyyar APC mai suna Alhaji Tijjani Ramalan ya ce 'yan bindigan sun kashe Dogara ne a ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. A halin yanzu dai, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato ASP Muhammad Jalige, ya ce jami'ansu sun kashe 'yan bindiga guda biyu, a inda suka kwato bindiga ƙirar AK-47 cike da harsasai masu rai da mashin ɗin hawa guda ɗaya. Jalige har wa yau ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kaduna, Mudassir Abdullahi, ya yaba wa jami'an dangane da ƙwazo da ƙwarewar da suka nuna wajen aiwatar da aikin da ma samun nasarar aikin. Gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku ranar Talata ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a inda ya shaida mishi cewa samar da sansanin soji na dindindin a kan iyakar jihar Zamfara da ƙasar Kamaru ne kawai mafita daga yawaitan hare-hare da 'yan awaren Ambazoniya ke yi a kan fararen hulan Najeriya. 'Yan awaren Ambazoniya da ke neman ɓallewa daga ƙasar Kamaru akai-akai suna tsallakowa cikin ƙauyukan jihar Taraba tare da aikata ɓarna da dama. A watan Nuwamba ma dai 'yan bindiga sun kai hari ƙaramar hukumar Takum, a inda suka kashe wani basaraken ƙauyen Manga. Gwamna Darius Ishaku har wa yau ya bayyana cewa madatsar ruwa ta Kashimbila da ta wuce da kimanin tsawon kilomita 6 zuwa cikin ƙasar Kamaru tana bayar da daman shiga da fita daga Najeriya. Wani boka a Najeriya da ake yi wa laƙabi da Sarkin Shaiɗanu, wanda kuma ke da 'ya'ya da jikoki sama da 300 da mata 59, mai suna Simon Odo ya mutu. Mr. Odo, wanda haifaffen garin Aji ne da ke ƙaramar hukumar Igbo Eze a jihar Enugu, ya mutu ne a sanyin safiyar Talata bayan fama da gajeruwar jinya. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Emeka Odo, ya tabbatar da mutuwar mahaifinsu ga kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN a taƙaice, a inda ya ce mahaifin nasu ya mutu ne yana da shekaru 74. Tuni dai aka fara shirye-shiryen yi masa jana'iza daidai da wasiyar da marigayin ya bar wa iyalansa, inda ya ce musu kar su kuskura su ajiye gawarsa a ɗakin ajiyar gawarwaki. Sarkin Shaiɗanun har wa yau ya ce lallai a yi gaggawar yi masa jana'iza jim kaɗan da rasuwarsa, kamar yadda Mr. Emeka ya bayyana. To sai kuma labarin ƙetare, aƙalla mutane 60 ake fargabar mutuwarsu sakamakon fashewar wata motar ɗaukar man gas a ƙasar Haiti, yayin da ake cewa adadin na iya tashi ya fi haka. Mataimakin magajin garin birnin Cap Haitien, Patrick Almono, wanda ya ziyarci inda aka samu haɗarin, ya bayyana ganin mutane sama da 60 da suka yi mummunar ƙonewa sakamakon haɗarin, yayin da Prime Minister Ariel Henry ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 40. Almono har wa yau ya ce mutanen da ya gani da idonsa sun yi ƙonewar da ba za su iya tantance su ba saboda illar da wutar ta yi musu, inda ya ƙara da cewa motar da ta haifar da haɗarin ta faɗi ne lokacin da take ƙoƙarin kaucewa wani babur da ake acaɓa da shi. Rahotanni sun yi nuni da cewa faɗuwar motar ta sa man da take ɗauke da shi ya kwaranye a kan titi, abin da ya sa mutane mamaye wurin domin ɗibarsa, kuma hakan ne ya haifar da gobara. Magajin garin har wa yau ya ce akalla gidaje 20 ne suka ƙone kusa da inda aka samu haɗarin, amma kuma babu wani adadi na mutanen da suka jikkata a cikinsu. Wata ma'aikaciyar lafiya a asibitin koyarwa ta Jami'ar Justinian ta Ce ba su da isassun ma'aikatan da za su iya kula da waɗanda suka samu raunuka sakamakon haɗarin. Prime Ministan ƙasar ta Haiti, Ariel Henry, ya bayyana zaman makoki na ƙasa na kwanaki 3 domin juyayin rayukan da aka rasa, yayin da ya umarci asibitin ya yi gaggawa domin kula da waɗanda haɗarin ya ritsa da su. To sai kuma labarin wasanni. Magoya bayan ƙungiyar Arsenal sun samu rabuwar kai dangane da ƙwace kambun kaftin ɗin ƙungiyar da aka ƙwace daga Pierre-Emerick Aubameyang. Piers Morgan na ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu, a inda ya ce wannan matakin abin kunya ne, to amma kuma akwai waɗanda suke ganin hakan daidai ne. Arsenal ta sanar da labarin matakin ne ranar Talata da safe, a inda har wa yau ta sanar da cewa ɗan wasan gaban mai shekaru 32 ba zai kasance daga cikin 'yan wasan da za su doka mata wasanta a gasar Premier da za ta kece reni da West Ham ba ranar Laraba. An ɗauki matakin akan Aubameyang ne bayan da ya yi rashin ɗa'a karo na uku makon da ya gabata, a inda ya dawo latti daga tafiyar da aka ba shi damar yi ranar Laraba domin ɗauko mahaifiyar shi da ke jinya tare da dawo da ita birnin London. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.